Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin Farfajiyar Mata TV, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu mai suna Farfajiyar Mata TV a YouTube channel, tare da ni kamar yadda aka saba yake gabatar muku da shirin. So idan yau mutum ya taɓa shigowa cikin wannan shirin samu, da Allah ya daure ya shiga ya mana subscribing, ya mana liking, ya mana share, ya mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa game da abubuwa da muke koyarwa a cikin wannan tasha tamu. Kun san wannan tasha tamu tana zuwa muku da abubuwa mabambanta daga wannan zuwa wannan, da kuma abubuwa waɗanda suke faruwa a yau da kullum, da kuma abubuwan da suke faruwa kai tsaye daga an same su za mu sanar da ku. So yau ma za mu yi magana ne akan wani muhimmin abu da yake faruwa a cikin wannan jiha tamu ta Kano, wanda za mu ce wani abun mamaki ne wanda ba a taɓa jin an yi ba ko a wata jihohin maƙotan Najeriya ma wasu ƙasashen, bare kuma wannan jiha tamu ta Kano ba mu taɓa ji an yi ba. To wannan abu ya faru. Labarin da muke son mu baku dai a yau shine Mai Martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, jami'a ta wato Northwest wadda ake cewa Yusuf Maitama Sule, duk da yadda ka santa, ta ba shi gurbi, ya nemi gurbin karatu na a wannan ita wannan jami'a mai albarka, kuma alhamdulillahi wannan jami'a ta ba shi wannan gurbin karatu. A yanzu haka dai Mai Martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya fara ɗaukar lacca a ɗakin karatu da ke ita wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule wato Northwest a jiya. Ya kuma zauna ya ɗauki karatu. An ba shi admission ne a fannin abin da ya shafi harka ta shari'a, domin ya je ya karanci harkar shari'a ita ma ya santa. So wannan abu ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba, ko mu ce mu dai ba mu taɓa ji ba a iyakacin shekarunmu. Saboda haka wannan shine labarin da za mu kawo muku da ɗumi-ɗuminsa. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya dai shiga wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule wato Northwest, kuma ya zama ɗalibi a cikinta, an ba shi admission. A yanzu haka ya fara ɗaukar karatunsa a jiya. So muna buƙatar za mu ji comment ɗinku game da wannan abubuwa, da fatan wannan labari za a bibiye shi kuma a duba, sannan kuma za ku yi mana comment, a mana like, a mana share a wannan tasha tamu ta Farfajiyar Mata TV, kuma a shiga a danna ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna tafe da wani labarin, kada a manta dai a wannan tasha tamu da Farfajiyar Mata TV. Nake cewa mu kasance da ku a wani shirin na gaba don jin sabon abin da muke ɗauke da shi. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV.